Sai kaga yana batun Imamul Hujja, kuma yana ƙoƙarin shi ma ya zama cikin mataimakan Imamul Hujja. Yahudawa suna da wannan, Kiristoci suna da wannan, Musulmi ma suna mana da wannan, Ahlus Sunna suna da wannan, Shi'a suna da wannan. To ba kowane mai addini ba ne zai zama cikin mataimakan Imamul Hujja. Har ila yau ba fa kowane musulmi ba ne. Don ka shaida da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba, wannan bai baka qualification na ka zama cikin mataimakan Imamul Hujja ba. Bari in sake ƙara mana, ba kowane ɗan Shi'a ba ne, ba kowane ɗan Shi'a ba ne ya cancanta ya zama cikin mataimakan Imamul Hujja. Ka gane, ya zo a ruwayoyi daban-daban cewa akwai hatta 'yan Shi'a waɗanda za su yi faɗa da Imamul Hujja a jalallahu farajahu sharif kuma ya tattake sai wuce. Amma su 'yan Shi'a ne shekaru dabannai suna jiran Imamul Hujja, amma daga ƙarshe su in ya bayyana kuma su ba shi matsala. An gane ai ko? Su ba shi matsala, su samu matsala. Akwai waɗanda za su samu matsala da Imamul Hujja in ya bayyana, sai su ce a wata hauza ya karatu. A gane, a wace hauza, daga ɗalibin taharrujin wace hauza ne. Zuwa abin da suke tambaya kenan. Sun ɗauka batun usul ne da furu'a, al'amarin ba haka ba ne. To waɗansu kuma za su ce a wace jami'a ya yi digirinsa na farko da na biyu da na uku. Ka gane, daga wace jami'a? Akwai manya-manyan jami'o'i a ƙasashen duniya, to daga wace ya kama? To daga nan su ma sai su samu fitinuwa, su ce tun da dai mutumin da koma ko takardar firamare ma ba shi da ita, kaga sun samu matsala kenan ko? Wasu kuma za su ce ɗan wannan yaron, saboda ruwayoyi sun tabbatar da cewa shekarun Imamul Hujja sanda zai bayyana ba za su haura shekara 22 ba. Ta gane? To kaga idan fa mutum matashi ne ba Imamul Hujja ɗin nan, mu a nan ɓangaren namu ma na Afirka ko ƙasar Hausa, yaro za mu ci, dan yaro za mu ci. Domin ƙarshen ta yanzu 'yan yaran nan da suke gaban mu ɗin nan, wani ya kai shekara 20 ko 22. Dan yaro ne matashi haka za ku gani kawai ya bayyana. Kuma shi ɗin ne, in ka bi shi ka tsira, in ka ƙi bin sa ka halaka. Kamar inda Annabi Isa yana ɗan jinjiri ya fara da'awa, in ka bi shi ka tsira, in ka ƙi bin sa ka halaka. Yana zanin goyo ma shi ya fara aiki. To wasu za su ce kayya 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 kayya. Ka ce idan Imamul Hujja ya bayyana a jalallahu ta'ala farajahu sharif, wasu za su ce dama wannan ne, ai na taɓa ganin sa a guri kaza, na san shi dama. Kun lura da wannan magana tawa? Haka ruwayoyi suka ce zai zamana wato ita gaiba ba yana nufin Imamul Hujja yana cikin wani kogo yana ɓoye ba, a'a, yana nan a tsakankanin muminai yana yawo, sai dai baka san shi ba. Shine ma'anar gaiba. Kuma akwai sirrin cewa ka girmama kowa, kar ka je ka musguna wa sahibul asar wa zaman baka sani ba, kar ka cutar da sahibul asar wa zaman baka sani ba. Ba mamaki fa sahibul asar wa zaman yana nan wannan taron namu, ko baka lura ba, amma ba da duk za ka san shi ba, baka san shi ba, sai san da ya bayyana, ya bayyanar da kansa, aka ji murya daga sama, sai a ce la ilaha illallah, a ce dama shi ne, mun taɓa haɗuwa da shi a program a guri kaza. To shi ne ma'anar gaiba. Mu kwalla salati ga Annabi da alayensa. Imamul Hujja ajalallahu farajahu sharif zai bayyana da takobi a hannunsa, da takobin Imama Ali Zulfiqar, da ita zai bayyana.
Me wannan yake nuna wa gwagwarmaya? Kuma ina bayyana maƙiya za su fara ƙoƙarin kawo masa hari. Suna ƙoƙarin fara kawo masa hari, za a fara gumurzu. Gumurzu za a fara. Waɗannan su taho a gwabza a gwabza a kau da su. Waɗancan su taho a gwabza a gwabza a kau da su. Waɗancan su danno a gwabza a gwabza a taho da su. Waɗansu su taho ya umarci ƙasa ta haɗiye su. Kamar inda Annabi Musa ya umarci ƙasa ta haɗiye Ƙaruna. Haka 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 za a dinga yi. Aka ce wato ainihin har sai ɗaya bisa uku na al'ummar duniya, in ma dai sun yi shahada, in ma sun yi mushe. 1/3. Wato idan a duniya mutum miliyan 3 ne, to miliyan 1 ko dai shahidai ko Musa. Tabbatanci kenan ko? Idan biliyan 3 ne a duniya, mun ba shi dama, sultanin kenan, mun ba shi dama. Sai Allah ta'ala ya ce wasu za su ce ya wuce iyaka, ya wuce gona da iri. Sai aka ce fala ya siruf fil qatl, duk irin kawunan da izabar kan ku ce ya wuce iyaka, ya yi daidai, umarni aka ba shi. Kar da Allah yi wa yi sultanan fala ya siruf fil qatl innahu kana, innahu kana. Sallu ala Muhammadin wa alihi. Alƙawarin nan da aka yi mana na arziki da zai yawaita, haka ne, arziki zai yawaita, wato za a samu wadata, arziki zai yi yawa, sama za ta zubo da arzikinta, ƙasa ta bulbulo da arzikinta. Aka ce har sai mutum da safe ya je ya yi noma, da yamma ya girbo a dafa a gidansa. Da yake buƙatar dukiya, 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 wa mai buƙatar kuɗi? Kar fa ku ce ina cewa kar wani an tashi daga nan yanzu kuma ya ce an ce ana ba yanzu ba ne, sai Imam Hujja ya bayyana. Za a yi shela a cewa ke buƙatar kuɗi, amma a rasa. Aka ce sai wani mutum shine zai zo ce ni ga ina buƙata. A ce kana buƙata? Eh, ina buƙata. Kai kana son kuɗin? Eh, bani ne. Aka ce sai a sai Imam Hujja ya shimfiɗa bargonsa. In ya shimfiɗa bargonsa sai a dinga zuba masa gwalagwalai, kayan aras, gwalagwalai suna wal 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 ana zubawa, sai an cika, sai a rufe, a naɗe, a ɗaure, sai a ce ɗauki ka tafi. Sai ya ce ai ba zan iya ba. Sai a ce ku ɗora masa. Sai a kikkiɓa, sai a ɗora masa, sai ya tafi kawai yana takawa. Duk inda ya sai a yi ta kallonsa ana kai wannan ba ce dukiya. Sai a ce to me za ka da ita? Sai ce eh to kuma fa ina da gida, ina da aure, ina da abinci, ina da riga, ina da kaza, ina da, to me za ka yi da kuɗin kuma? To wallahi ni ma dai ban sani ba. In yi nan sai ce kai kuma ba kuɗi kuɗi, ce to me za ka yi da shi yanzu? Ce eh to fa gaskiya ne fa ba abin da zan yi da shi. Sai ya koma. In ya koma sai ya ce ya Imamu gaskiya kuɗin nan ni fa yanzu kuma na gani ma ni ba abin da zan yi da su, gaskiya na dawo da su. Sai Imam ya ce masa a'a a'a, mu gidan annabta in mun yi kyauta ba a dawo mana da ita. Ka san inda za ka yi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Za a samu tsaro, za a samu tsaro ta yanda har sai bera ya daina cin daddawar mutane. Ita kuma mage sai sun yi wasa tare da bera ba zai cinye ta ba, saboda ya samu wani abin ya ci baya, mage ba ta samu wani abin ta ci ba ta buƙatar bera. Sai akuya da kura sun rinka yin tsere, kowa yana kallo. Ku ɗan matasa matasan nan, to sai maciji ɗin nan da yanzu inda za a gan shi a nan ba dan gurin yan baraza ba ne. Ka san ba dan gurin yan baraza ba ne? Idan aka ga maciji yaya? Mun taɓa zuwa wani program ana wani maulidi, to da ike gurin na yan baraza ne.
Sai sassoci suka ce maciji, amma daɗin abin da ya fasa fita a guje ba. Aka ce maciji, wani ɗan uwa yana daga can gefe da ya ɗan ɗauko wani tsalle, ya ɗauko tsalle, kawai sai muka ga ya ɗauko macijin, yana ɗauko shi sai na ga ya tatso shi haka. Ni ban san wannan fasahar ba. Wata eh? To, kawai sai haka sai biyar, to shi da ya haka ne murza macijin, to dafin ya tatso, sai ya tatse dafin gaba ɗaya na cikin macijin. Sai ya ce min da Allah dan zuba ruwa a wanke hannuna, sai na ga dafin a hannunsa, aka dan zuba ruwa ya wanke. Shi kuma macijin kawai ya saki jiki, aka je aka jefar da shi, aka ci gaba da marogo. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Irin wannan rana ta haihuwar Imam al-Hujja ajalallahu farajahu sharif, kuma muna taya mu'minai murnar cewa a irin wannan rana aka haifi Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, wanda ɗaya ne daga cikin Ahlul Baiti kuma mai kira zuwa ga Imam al-Hujja ajalallahu farajahu sharif, wanda idan har mutum ya yi inkarin Allama Zaki, to hannun agogon ya nuna idan Imam al-Hujja ma ya bayyana zai yi musu. Amma idan mutum bai ya taimaki Allama Sayyid Zakzaki, ɗabi'arsa da halayyarsa da sauƙin kansa da dakewarsa da daurewarsa sun nuna idan Imam al-Hujja ya bayyana zai zama cikin mataimakansa, ko ba haka ba? To Allah ka samu a cikin mataimakan Imam al-Hujja, mu ƙara ƙwallon salati ga Annabi da alayensa.